Daga cikin ƙoƙarinsa na ɗorawa a kan nasarorin da aka samu wajen inganta jin daɗi da walwalar al'umma, gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya aminta da kafa Majalisar Jin Daɗi da Walwalar Al'umma ta jiha ba da jimawa ba. Da yake zantawa wajen taron su na farko, shugaban majalisar, wanda kuma shine mataimakin gwamna, Malam Mani Mummuni, ya ce rahoton hukumar ƙididdiga ta ƙasa na shekara ta 2022 ya bayyana cewa jihar Zamfara tana daga cikin jihohin da suka fi fama da talauci a ƙasar nan, inda kaso 78 bisa ɗari na mazauna cikinta ke fama da mawuyacin talauci. Sai ya ce akwai buƙatar a canza wannan tarihin. Malam Mani sai ya ci gaba yana cewa walwala da jin daɗin al'ummar jihar Zamfara, musamman matasa, ya dogara ne ga jajircewarsu wajen aiwatar da aikinsu kamar yadda ya dace. Saboda haka ya zama wajibi su bayar da gudunmawarsu domin a yi nasara a wannan haujin. Shi kuma sakataren majalisar, wanda kuma shine mai baiwa gwamnan shawara akan bunƙasa jin daɗi da walwalar al'umma na jiha, Nura Sirajo Gusau, ya ce manufar majalisar shine samar da jihar Zamfara wadda al'umma ke cike da walwala da samun ilimi da kiwon lafiya ingantattu da sana'o'i da dai sauransu.
Wannan shiri yana magana akan yadda za a hito da shirarwa da bayar da horo akan yadda za a koya ma matasa sana'o'i, musamman maza da mata, a wannan ƙarni.
An kuma gabatar da saƙunan fatan alheri a wurin.
Alhamdulillahi, tabbacin mu za mu ba da cikakken goyon baya kuma ga irin wannan kwamiti. Abinda kullum zan ce, dole ne sai an yi sub committees.
Wannan taron dai shi ke bayyana cewa majalisar ta soma aiki gadan-gadan. Muhammad Muhammad Dan Sa'idu.